Tabbas Nijar ta ɗauko hanyar shiga jerin manya-manyan ƙasashen duniya da ake ji da su, especially a ɓangaren harkar nukiliya. A shekaran jiya ne aka yi taron nukiliya a ƙasar Russia, inda Nijar ta miƙa buƙatar ta ko kuma ta rattaba hannu akan yarjejeniyar gina tashar nukiliya a cikin ƙasar Nijar. Ba don komai ba sai don inganta harkar wutar lantarkin ta, wanda ake tunanin idan aka kammala aikin za a samar da wutar lantarki wacce za ta kai kusan kwatankwacin megawatt 2000. To aikin samar da tashar nukiliya ba abu ne mai sauƙi ba. Wannan dalilin ne yasa ba kowane ƙasashe ne suke yunƙurin ko kuma gangancin fara wannan aiki ba, tunda aiki ne mai buƙatar matakai da buƙatar kuɗi da kuma tsaro da wani abu makamancin haka. Kasancewar Nijar ita ce ƙasa ta takwas wacce take da ma'adanin uranium a duniya, wannan dalilin ne yasa mutane suke kallon wannan aikin da gwamnatin Nijar ta ce za ta samar, inda aka mai da hankali kuma aka yi ƙoƙari, so abu ne mai yiwuwa kuma abu ne mai tabbatuwa. To Nijar dai ita ce ƙasa ta takwas a duniya wacce tafi kowace ƙasa yawan uranium, idan ka cire Australia, Kazakhstan da Canada da Russia da Brazil da South Africa da Namibia. To Nijar ita ce ƙasa ta takwas, amma wasu ƙasashen a ɗan kwanakin baya sun nuna sha'awarsu su ma na gina wannan tashar nukiliya, misali kamar Najeriya, Ghana da Algeria. Amma ku ya kuke gani? Kuna ganin wannan aikin alkhairi da gwamnatin Nijar ta ce za ta aiwatar zai tabbatu, kuma in aka tabbatar abu ne wanda zai kawo ci gaba sosai a ƙasar Nijar, ko kuna ganin akasin?